Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙuduri kashi na 26. Asiya ta ji zuciyarta ta yi nauyi. Bata so Amatullah ta yarda da Mariya ba, amma kuma ba za ta so kanta ba. Za ta ba da Amatullah ga uwarta, ko da kuwa hakan zai tafi da rabin zuciyarta ne, wanda har ya riga ya tafi. Amatullah ta fashe da wani kuka kamar wadda aka kunna rediyo mai ƙara. "Mama! Mama!" Ta ƙara da ihu mai cire dodon kunne. Cikin tsananin kaɗuwa da ruɗani Mariya ta yi saurin miƙa wa Asiya ita. Tana ganin Asiyan da jin muryarta sai ta yi tsit kamar an yi ruwa an ɗauke. Ba sai ta kalli fuskan Mariya ba, amma ta san cewa ta ji haushin hakan. Kuma ta san hakan ba zai sa ta janye daga maganar karɓar ‘yarta ba. Don haka ta maƙala Ama a kafaɗarta tana jijjiga ta, ta ce zan dawo miki da ita da zarar ta yi bacci. Da wannan ta fice daga ɗakin baƙin da suka kai Mariya. Tana tafiya idanunta suna ganin duhu-duhu. Ta ƙarasa runguma Amatullah. Tabbas yau take ganin farin ciki a mamaye da zuciyarta. Sai kuma lokaci guda ya ruguje. Kamar jirgin sama ne, cikin minti ɗaya kana sama, a daƙiƙa guda kuma sai ya faɗo ƙasa tare da rugurgujewa kuci-kuci. To haka take jin rayuwarta a yanzu. A ɗaki ta tarar da Yusuf yana zaune a bakin gado, ga alama jiran su yake yi. Ya fi ta ƙoƙari don kuwa shi a nutse yake. Yaya kuka yi? Kun gama maganar? Ta kalle shi sosai, muryarsa da fuskarsa abu ɗaya suke nunawa cewa tilasta haƙura da Amatullah. Sannan shi ma zai shirya yaƙi da siyafin da a kotu. Bai dace ba, hakan bai dace ba. Ta furta tana mai shirin sabon kuka. Me ya bata ‘yancin yin hakan? Don kawai ta haife ta? Yusuf ya karɓa Amatullah wacce ke shirin yin bacci ya rungume. Ya nisa sannan ya amsa, Mariya da Khalid su ne mahaifan Amatullah. Idan suna raye kuma suna son a basu ‘yarsu su riƙe, ba mu da ‘yancin hana su. Kuma duk kotun duniyar nan ba za su mallaka mana ita ba. Na taɓa faɗa miki tun baya cewa komai zai iya faruwa akan Amatullah. Don haka ni da ke tilas mu rungumi ƙaddara, mu kuma miƙa wa Allah komai. Muna buƙatar cin wannan jarabawa, Asiya. Don haka mu yi haƙuri, don Allah yana tare da masu haƙuri. Hawaye wasu na korar wasu suke zuba akan kumatunta. Ta gagara daurewa don ba za ta iya mayar da su ba. Rabuwa da Ama kamar ya yage wani ɓangare ne a cikin zuciyarta. San ba za ta iya jure hakan ba. Amma babu yadda ta iya, jarabawa ba ta ƙare ba, ba gare su ba, ba ga Amatullah ba. Yusuf ne manne da kan waya a kunnensa, duk ya bada hankalinsa a kai. Bai daɗe ba da komai na rayuwarsa ke tafiya sumul, amma yanzu komai ya burkice. Mariya ta ɗauki Amatullah, Yafen da kuma ta tabbatar masa da saƙon nasararta na takun farko, don ta yi alwashin mallakar dukiyar jikar tata. Na fahimce ka, Yusuf ya furta wanda suke magana ta waya. Babu fashi, zan aiwatar da duk abin da na yi ƙuduri, babu gudu ba ja da baya. Ya ɗan ƙara saurare, sannan ya gyaɗa kansa, kar ka damu da wannan, na san yadda zan yi da al'amarin, na gode. Daga nan ya aje kan wayar, ya kalli Hadi wanda ke zaune tun farkon wayar tasa yana fuskantarsa a ofis ɗinsa. Mun gama, kawai ya sanar da shi. Hadi ya ce, ka tabbatar? Ka tabbatar da kan ƙudurinka kuwa? Ita ce kaɗai mafita, abin da ya fi dacewa kenan. Ka fi kowa sanin ba damuwa suka yi da Amatullah ba, dukiya ce kawai a gabansu. Duk da ina son tsirar da mutuncin mahaifina, ba zan bari wasu su hau kan dukiyarsa su lalata rayuwar yarinya ba. Don haka tilas na janye duk wata yarjejeniya da muka yi, wanda na amince kan biyan kuɗin wasiyarsa domin na cika masa. Na amince da shawarar lauyan Alhaji da ma manajan bankin da ke riƙe da dukiyar, kan a siyar da su don a ƙarasa biyan basussukan da ya karɓa. Sauran abin da ya rage kuma sai a raba wa magada. Zancen wasiya kuma mun warware ta gaba ɗaya. Don haka suna iya kaiwa duk wurin da suke da niyya, babu yadda suka iya. Ita kuma Amatullah sai na buɗe mata sabon account da sunanta. Na zuba mata wasu 'yan kuɗaɗe a ciki na ɓoye mata. Duk da ba ni na haife ta ba, zan iya yi mata wannan kyautar. Don kuwa na san ko yau na mutu ba ta da gado na. Hadi ya nisa, shin ka yi shawara da Umma da Asiya game da niyyarka? Me kake gani? Tun jiya na tara su kuma duk na sanar musu da komai. To kana ganin shawarar nan ba zai shafi Amatullah ta hanya mara kyau ba? Wannan karan Yusuf ne ya nisa. Muna fatan kila idan sun ga abin ba yadda suke zato ba ne, za su mallaka mana Amatullah a ƙarshe. Hadi ya gyara zamansa. Kar ka ruɗi kanka. Ka fi kowa sanin Yafindo. Idan har bata samu abin da ranta ke so ba, to kai ma lallai ba za ta taɓa mallaka maka abin da kake so ba. A ƙarshe Amatullah ce za ta sha wahala. Yusuf ya fi kowa sanin hakan, ya kuma san cewa samun kuɗi ba shi zai kare Amatullah daga shan wahala ba. Duk ɗaya ne a wajen su Yafindo, dan ba su san da kowa ba sai kansu. Ba su kuɗin da rashinsa duk ɗaya ne, Hadi. Amatullah dole ne ta sha wuya a wajensu. Shi yasa na ɗauki ƙudurin hana musu komai, dan na tabbata gaba za a zo babu kuɗin kuma babu ƙaunar Ama. Ban san gaibu ba, amma dai ina fatan Allah ya kawo mana komai cikin sauƙi kawai. Hadi ya nisa, amin. Sannan ya tambaya, to yaya Asiyan take ji yanzu?
Sake ambatan matar shi ya sa shi jan numfashi a cikin huhunsa ya fitar a hankali. Yau kwana 3 kenan rabuwarsu da Amatullah, amma har yanzu ta ƙi sakewa. Ba ta ci ko sha har sai an tilasta mata. Ya yi iya ƙoƙarin danna nasa zuciya don ya kwantar mata da nata, amma abin ya ci tura. Asiya na iya ƙoƙarinta don shanye abin, amma yadda take ji ne ba zan iya fassarawa ba. Zafi ne da uwa ce kaɗai ke iya jinsa idan an raba ta da ‘yarta. Tunanin Asiya ya ƙara mamaye shi, baya son sake komawa gida ya tarar da ita a cikin halin da ya barta kafin fitowarsa. Ya mata magana kuma ta yi masa alƙawarin za ta ci abinci. Ɗazuma ta masa waya ta sanar da shi ta ci abincin don kawai ta kwantar masa da hankali. Sai haƙuri, Hadi ya furta. Tunda Mariya ba mutuwa ta ba, dole ne wannan lokacin ya zo. Ina so ka sani, ni da Sadi muna nan a bayanka 100%. Za kuma mu taimaka maka ta kowace hanya don wannan matsala ta warware. Yusuf ya yi murmushi. Na san haka kuma na gode ƙwarai. Allah ya ƙara zumunci. Amin ɗin da Hadi ya furta tare da Sadi suka yi ta. Lokacin Sadi ya ƙaraso ciki ya same su. Na gama tiyatar yau, sai jibi kuma. Ya sake kallon su ɗaiɗai sannan Yusuf. Yaushe za ka koma sabon ofis? Zan kai sati mai zuwa. Wa'adin wanda yake kai bai ƙare ba tukunna. Sannan akwai takardun da za a bayar ranar karɓar aikin. Sadi ya ce, to Allah ya kai mu. Ka yi magana da lauyan? Yusuf ya gyaɗa kansa. Yanzu muka gama. Zan ƙara zuwa na samu Baba Mai Keke da Alhaji Dalhatu. Baba Musa baya gari, sai ya dawo tukunna. Abubuwa sun cunkushe. Lallai dukiya kan makantar da wasu. Abin da bai yi daɗi ba, in ji Sadi. Yusuf ya amince da hakan. Dukiya. Ya daɗe da sanin kan cewa ta sha kansu Yafindo, amma bai yi zaton za su iya aikata abin da suka yi yanzu ba. Don haka ya sha ɗamarar kare kansa da iyalansa daga sharrinsu. Hakan kuma zai faru ne tare da neman taimakon Allah. Ɗaya daga cikin ma'aikatansa na asibitin ne masu kula da fayil-fayil ɗin majinyata ya shigo ba tare da an bashi izini ko ya tambayi izinin shiga ba. Fuskarsa ɗauke da alamar tashin hankali, hakan bai taɓa faruwa ba. Yallaɓai, mahaifiyarka ce a waje, ta ce a maka magana, wai ka same ta a wajen ajiye motoci. Muryarsa ke nuna tashin hankalinsa. Umma? Mamaki da tsoro suka kama shi a lokaci guda, a lokacin ya miƙe tsaye. Me ya kawo Umma a wannan lokacin? Kuma bata sanar da shi ba kafin zuwanta. Tabbas akwai matsala. Gaddafi ya ƙara tsananta tsoro da fargaba a cikin muryarsa. Ta ce emergency ne, wai game da matarka. Bai tsaya tambaya ba, haka ma abokan aikin nasa ba su tsaya nazari ba. Dukkansu suka fita tare da nufar wajen da suka hangi Umma a tsaye a gefe ɗaya daga cikin motocin gidansa, tana cike da damuwa. Zuciyarsa a cikin bakinsa ya isa gare ta. A lokacin ne ya lura da Asiya wacce ke zaune a bayan motar ta jingina kanta da kujerar motar. Sai numfashi sama-sama take yi. Subhanallahi. Sadi ya nemi nurse nurse da su kawo kujerar tura mara lafiya ko gado don a ɗauke ta zuwa ciki. Hadi kuma zuwa ya don ya sa a shirya mata ɗaki. Amma kafin nurse nurse ɗin su zo, tuni Yusuf ya cicciɓi abarsa ya wuce kai tsaye zuwa special private room, wanda akan kwantar da waɗanda ba sa sha'awar zama wuri ɗaya tare da sauran mutane. Ya san idanun mutane na kansu, amma bai damu ba, matarsa ce ba lafiya, don haka dole ne duniyarsa ta tsaya. Sanyi haɗe da ƙamshi ne suka shiga hancin Asiya. Ƙamshin ba irin na gidanta ba ne, don haka ta san a wani ɗakin take. Ta ɗan buɗe idanunta, ta rufe sannan ta sake buɗewa a hankali. Hasken wutar ɗakin bayi da ƙarfi sosai, sannan labulen dogo ne har ƙasa, bayi da faɗi sosai ba kamar na ɗakinta ba. Sannan gadon irin na asibiti ne, ƙarami. Nan ta tuna fitarsu da Umma daga gida zuwa asibiti. Zafi da azabar ciwo ne suka hana mata tunani mai kyau a lokacin. Ta yi yunƙurin canza yanayin kwanciyarta sai ta lura da igiyar ruwan da aka ɗaura mata. Tabbas a asibiti take a kwance, bisa yadda take ganin yanayin ɗakin. A hankali take bin ko'ina da idanu har suka sauka akan Dr. Yusuf, wanda ke tsaye jikin ɗaya daga cikin tagogi biyun da ke ɗakin ya juya mata baya. Ta yi yunƙurin yi masa magana, amma muryarta ta ƙi fitowa. Ta sake yunƙurin motsi, a lokacin ya ji alamarta. Ya juya cikin sauri ya nufi wurinta fuskarsa cike da damuwa. Hannunta ya riƙe cikin nasa ya zauna a kusa da ita, idanunsa cike da ɗimbin so da kulawa. Yaya aka yi kyakkyawa? Ya ɗan kai hannunta bakinsa ya sumbata. Ya kike ji yanzu? Murmushi kawai tai, aƙalla yunƙurin murmushin tai, don zuciyarta ce ta yi haske ganin yanayinsa da kuma jin muryarsa a hankali. Ya nisa, kin bani tsoro Asiya. Duk na ruɗe ɗazu, na rasa wurin da zan jefa kaina. Nan take nadama ta murɗe zuciyarta. Ta yi yunƙurin magana, wannan karan muryarta ta fito. Ka yi haƙuri, na ci abincin, wallahi na ci. Ƙwalla suka yi barazana cike mata idanu. Shh. Ya saka hannu ya dafe bakinta da yatsansa. Na san kin ci, tunda kin faɗa min kin ci. Idan biki ci ba to me zaki amayar? A lokacin ta sake jin wani ƙarni cikin bakinta, amma cikinta baya murɗawa irin yadda yake mata kafin zuwansa asibiti. Aman jini fa na yi. Ya ɗan yi dariya mai sanyi ya ce, eh, Umma ta faɗa min.
Shi yasa ma muka ɗaura miki ruwa mai gishiri zalla, sannan muka ɗauki jininki don yin gwaji kar ya kasance ciwon siga ne da ke. Tsoro ya kama ta. Ciwon siga? Ta haɗiye yawu tana kallon ruwan da aka ɗaura mata tare da gwalo idanu. Eh, ciwon siga. Kin gani? Idan ciwon siga ya riƙe ƙafarki, sai a guntule ta kat, sannan ɗaya ƙafar ma. Yana yi yana kwatance da hannayensa yadda za a yanke ƙafar. Guntulewa! Ta zara idanu sosai cikin fargaba, sai kuma ta lura da fuskarsa cike da zolaya a lokacin yana murmushi. Me kake yi? Ta ƙara tambayarsa cikin harara. Tabbas ta san tsokanar ta yake yi. Ya kuwa ƙyalƙyale da dariya. Matsoraciya kawai. Kin ga yadda fuskar ki ta yi kuwa? Ta yi raurau da idanu cikin ƙwalla. Ni gaskiya sai na faɗa wa Umma abin da kake min, kuma sai ta rama min. Ya yi saurin zama bakin gadon idanunsa a ruɗe yana ƙoƙarin rarrashinta. A to ki yi haƙuri, wasa kawai nake miki kin ji. Ta kifa fuskarta tare da jan hancinta. Sai ka tsokani mara lafiya? Hankalinsa ya ƙara tashi ya ce oke oke, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Muryarsa cike da nadama da magiya. Ta fashe da dariya. To yanzu waye matsoracin? Ya ɗan tsaya ya kalle ta a lokacin da ya ga tana goge fuskarta. Ta lalle Asiya kin ɗauki bashi. Ta yi masa gwalo idanunta suna ƙyalli. Shi kuma ya lakaci hancinta ya ɗan yi murmushi. Yanzu ya kike ji? A lokacin ta lura ta warware sosai. Saɓanin jin ciwon ƙirji da kuma cikinta tun a farkon faɗuwarta a gida ɗazu. Ciwon kan ne da yake ɗan damunta kaɗan-kaɗan. Da sauƙi. Ya ce amma kin san wannan ne karo na farko da kika yi dariya tun tafiyar Ama? Baki ga yadda kuma ta miki kyau ba. Asiya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tabbas ta san bata kyauta musu ba ta hanyar ɓoye kanta. Ta nutse cikin tunanin da ba zai fushe ta ba. Ta sake yin nadama kan halin da ta nuna, wanda gashi nan ta jefa kowa cikin damuwa kuma hakan bai dace ba. Za ta yi magana ya sauri ya ce a'a, ki huta kawai, zan je na dawo anjima. Ta riƙe hannunsa gamgam da hannun da ba a ɗaura mata ruwa ba. A yanzu ta fara jin ƙarfin jikinta. Ta sauke murya cikin shagwaɓa, kar ka tafi ka bar ni don Allah. Ya yi murmushi mai faɗi, to ba zan je ko ina ba. Zan tsaya a nan har sai kin koma bacci. Ya ɗora ɗaya hannun nasa ya rufe nata. Ta ji daɗi sosai, hakan ya sa ta sake kwanciya a tsanake tana kallonsa. Shi ma ita yake kallo. Ta fara jin tsarguwa don kuwa fuskarta ba a wanke take ba. Wataƙila ma da yawun bacci a gefen bakinta, ko ma kwantsa a idanunta. Me kake kallo a fuskata? Ya saki murmushi mai faɗi, zuciyarta ta mata sanyi. Ya kai hannu ya shafi fuskarta. Idansa cike da ɗimbin ƙauna ya ce, ko kin san ke ce macen da tafi kyau a duniya? Ni kuma? Ta san ba zolaya ba ce, don kuwa da gaske yake yi. Ke mana, don bana gajiya da kallon kyawawan idanunki masu sa ni tsima. Bana gajiya da ganin murmushinki mai sa zuciyata ta yi sanyi. Hakika na yi sa'ar macen aure. Shi yasa kullum nake gode wa Allah da wannan baiwa da ya min. Ta yi saurin manna idanunta sannan ta ɓoye kanta a cikin matashin da ta saka kanta a kai. Daɗi mara misaltuwa ya mamaye zuciyarta. Lallai ita Allah ya wa baiwa. Ya za a yi tana kwance a gadon asibiti, fuska duk a hargitse, wataƙila ma a kumbure, amma Yusuf ya ga kyawunta, ko wankewa ba ta yi ba balle kwalliya. Shi kuma a nasa ɓangaren ya yi kyau matuƙa, ya yi aski, fuskarsa tsaf, ga gashin kansa a saisaye sai sheƙi yake yana ƙamshi. Da kyar ta ɗan buɗe idanunta ta kalle shi a hankali. Shigarsa ta kwat da wando sun yi masa kyau, ya yi matuƙar kyau. A duk lokacin da ta kalle shi takan yi tunƙaho a zuciyarta, cewa ta samu miji gwani abin dubawa. Takan ɗauki kambun sarautar mata ta ɗora wa kanta, domin kuwa Allah ya mata baiwar samunsa a matsayin mijinta. A lokacin wayarsa ta yi ƙara, ya kashe kiɗan amma sai ta yi kamar ƙwaro ya maƙale a yanar gizo, wato vibration. Ya yi jinkirin ɗauka, bayan ya ɗan yi magana sai ya kashe, fuskarsa na bayyana son tafiyarsa a lokacin, amma bai motsa ba, tabbacin baya son ya batta ita kaɗai. Ta yi murmushi ta ce ka je kawai kar ka damu, zan kula da kaina har ka dawo. Ya ɗaga hannunta da ya riƙe zuwa leɓɓansa ya sumbata, idanunsa suna sheƙi. Ta daɗe da sanin cewa hakan yana nufin yana mata godiya bisa fahimtar yanayin aikinsa da ta yi. Ya ce zan yi kewarki, amma zan je na dawo insha Allah. Zan jira dawowarka. Ya nisa sannan ya miƙe ya nufi ƙofa. Au, kamun na manta, Dada tana hanyar zuwa, na aika a ɗauko ta. Yana faɗin hakan ya kai hannunsa bakinsa ya sumbata sannan ya hura iska ta wajenta. Ta yi dariyar jin daɗi, shi kuma ya fice ya barta da kewarsa tun ma bai yi nisa ba. Bata san iya lokacin da ta ɗauka tana bacci ba, amma dai ta daɗe tana yi. Don kuwa tana farka ta ga Dada a gefenta, fuskar ta cike da damuwa. Motsin da ta ji ya tabbatar mata da cewa ba Dada ce kaɗai a ɗakin ba. Zuciyarta cike da farin ciki a lokacin da ta ga sauran 'yan uwanta, yayyanta da ke ɗakunan mazajensu. Ta daɗe bata gansu ba tun bayan bikin Mariya. Nata bikin ya zo kwatsam ne, don haka babbar yayarsu Asabe ce kawai ta samu halarta. Yau ganin su gaba ɗaya, Asabe, Uwani, Jumayya da kuma Indo suka sa ta yin ƙwallon farin ciki. ‘Yan uwanta, yayyanta duka sun taru a kanta.
Ga mahaifiyarsu. Wayyo daɗi. Ta ji ƙarfin zama akan gadon sosai. Ya jiki? Dada ta tambaya bayan sun gaisa. Da sauƙi Dada, sosai ma kuwa. Daga nan ta gaida sauran yayyenta. Ai dole jiki ya mata garau. Ta gyara zama sosai tare da taimakon Asabe. Daga nan suka shiga hira. Ya aka yi kuka sani, Adda Asabe? Ta tambaya. Jummai ce ta amsa. Mijinki ne ya nemi izini a wajen mazajenmu, ya kuma tura mana har gida bayan mun haɗu a wajen Dada. Yana son mu kasance wai tare da ke a wannan lokacin. Yusuf ne ya mata haka, kuma ko ya sanar da ita? Daɗi ya ƙara kama ta. Ba mu ji daɗin abin da Yalwaji ta yi ba, amma don Allah kar ki tayar da hankalinki, kin ji ko? Indo ta shawarce ta. Asiya ta yi murmushi. Ba komai, ai na riga na haƙura. Mari ce mahaifiyar Amatullah, kuma karɓarta da ta yi ba laifi ba ne. Dada ta nisa, duk laifina ne. Ni ne sanadin abin da ke faruwa tun farko. A ƙoƙarina na rufa kaina asiri na rusa rayuwar gidana gaba ɗaya. Mariya sangartacciya ce tun tana ƙarama. Komai tana son a ce nata yafi na kowa. Wataƙila da na mayar da hankali wajen kulawa da tarbiyyarta, da hakan bata faru ba. A lokacin Dada kamar za ta yi kuka. Asabe babbar yarta ce ta ce, Dada, Allah ya gani baki laifin komai ba. Ke kika yi wahala da mu tun muna yara. Kika aurar da mu har muka kawo yanzu. Dukkanmu nan mun san zafin kanmu. Dan me zaki ba kanki laifi a dalilin Yalwaji? Dada ta kalle su duka. Hakika Allah ya min baiwa da ku masu son faranta min rai a koda yaushe. Amma a lokacin da magana cikin Yalwaji ya bayyana a gare ni, na tafka babban laifi. Na bari aka ɗaura aure a wannan halin. In ba laifi na ba ne, laifin waye? Uwani ta ce, dan Allah Dada ki daina ɓata ranki. Ita Yalwajin ce ta jefa kanta a cikin matsalar nan. Mu shida kika haifa, amma ita kaɗai ta sangarce. Don haka addu'a kawai za mu mata, ba wai mu zauna muna ta tayar da hankula a kanta ba. Kowace a cikinsu ta amince da hakan, da wannan suka shiga hirarsu ta bayan rabuwa. Umma ta kai musu abinci, ta ɗan zauna suka ɗan taɓa hira da Dadan. Bata daɗe da zama ba Yusuf ya shiga ɗakin. Ya yi wanka ya canza kayan jikinsa. Jamfa ya saka mai launin shuɗi da hula da manga launin shadda. Ƙamshinsa kaɗai ya juyar da kwanyarta, balle kyawun da ya yi. Har ƙasa ya durƙusa ya ga yadda Dada sannan yayyanta. Su kuma Umma ta ɗauke su zuwa gida, wajen da za su yi wanka su kuma ɗan huta. Ganin su biyu ne Yusuf ya zauna a gefen gadon, fuskarsa bata bar murmushi ba. Ya jikin naki? Ta yi murmushi. Na ji sauƙi sosai, kuma ban sake aman jinin ba. Sai dai magungunan nan ne sun yi yawa, ga su ba daɗi. To Asiya dama shi magani ai ba a yi shi dan daɗi ba. Shin me ya samu Asiya ne? Me yasa ta aman jini? Ko kuwa dai an samu wata Amatullah ɗin ne? To ko ma dai menene, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.